Alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan aji namu na ƙa'idojin rubutun Hausa, inda muke ɗaukan ƙa'idojin rubutun Hausa ɗaya bayan ɗaya muna bayani a kansu. Mun koro bayanai dangane da ƙa'idojin haɗe rubutu daban-daban waɗannan bayan mun kammala lakcocinmu guda 14 kenan dangane da ƙa'idojin rabe rubutu. Yanzu kuma muna ƙarƙashin ƙa'idojin haɗa rubutu. A ƙa'idojin haɗa rubutu mun yi bayani dangane da guda biyu, wanda na farko shine ƙa'idar da ta shafi gajeruwar mallaka, inda muka ce duk inda aka ga gajeruwar mallaka to ana haɗewa ne ba a rabewa. Daga nan kuma muka yi magana akan sababbin lokaci wanda ya shafi misalai irin su akan, sukan, mukan, takan, yakan da sauransu. A yau kuma za mu ɗauki ɗaya daga cikin misalan ƙa'idojin haɗa rubutu wanda ake kira, wannan ƙa'ida sunanta ita ce lamirin suna, ko a ce wakilin suna. Wakilin suna kafin lamirin lokaci. Mun ce wannan lamirin lokaci kalmomi ne da suke nuna a lokacin da aka yi aiki, ko dai an gama aikin, ko ana yin aikin, ko kuma za a yi aikin, ko kuma akan yi aikin akai-akai, amma dai duka suna nuni ne da lokaci. Shi yasa wasu suke kiransa lamirin taƙi, wasu suke kiransa lokatak, irin su Farfesa Amfani yana kiransa da lokatak da sauransu. Haka wannan wakilin suna ana kiransa da mafayyaci saboda yana fayyace jinsi, yana fayyace adadi da sauransu. Don haka amma buƙatar mu a fahimta, a duk lokacin da aka ga wakilin suna ya zo kafin lamirin lokaci, to lallai za a haɗe su ne, ba za a rabe ba. Idan muka tuna a lokacin da muke tattauna ƙa'idojin raba rubutu, mun yi wani abu mai kama da wannan, amma shi kuma bai bai yake, ana juya shi ne. Za a ce lamirin lokaci kafin a wakilin suna, saboda lokacin da lamirin lokaci ya zo farko kafin wakilin sunan, to rabawa ake. Muka ce shine misalin zaka. Muka ce zaka ɗin nan yana nuni da lokacin da a gaba ne za a yi shi. Sannan sai ka ɗin nan wanda yake wakiltar suna. Misali, gobe za ka zo, gobe za ka zo, shin gobe za ka zo? Gobe lamirin lokaci, za ka zo ka. Misali Adamu ne ake magana da shi, gobe Adamu za ka zo da sauransu. Da irin zaki, zaku, zasu, zamu, zata da sauransu. Amma duka waɗannan sun zo ne a ƙarƙashin ƙa'idoji na rabe rubutu. Yau kuma sai muka juya wancan, mun ce lamirin lokaci kafin wakilin suna, yau kuma wakilin suna ne kafin lamirin lokaci. A duk lokacin da wakilin suna ne ya zo kafin lamirin lokaci, to shi kuma haɗewa ake yi ba rabewa ba. Misali, tana, ta ɗin nan yana nuni da mace tilo guda ɗaya, na kuma yana nuni da tana gudanar da wani aiki, a yanzu take gudanarwa. Za mu saka a cikin jimla domin mu sake fahimta. Larai tana karatu. Larai tana karatu. An ga wannan tana ɗin yana nuna a lokacin take gudanar da wannan karatu ɗin. Don haka ba za a rubuta ta daban na daban ba. Idan aka yi haka an rubuta kuskure. Yana wani misali ne, yana misali Audu yana noma a gona. Audu yana noma a gona. Yana, an ga an kawo shi a haɗe, ba za a raba shi ya zama yana haka ba, a rabe ba. Idan aka yi haka an yi kuskure a rubutu, dole a haɗe. Misali, suke, ba za a raba shi ya rabe ba. Misali a cikin jimla, yara ne suke wasa. Yara ne suke wasa. Su suke wasa. An ga kenan me a yara suke na wasa a wannan lokaci. Misali an tambaya, ya nake jin hayaniya?
Sai aka ce ai yara ne suke wasa. Da haka suke ɗin nan za a rubuta a haɗe, ba za a rubuta su a matsayin a rabe ba, ba za a rubuta haka ba. Wannan kuskure ne. Za mu ba da ƙarin misalai domin mu sake gane cewa duk inda wakilin suna ya zo kafin lamirin lokaci, to ana haɗewa ne, ba za a rubuta su a rabe ba, kamar yadda dokar rubutu ta nuna. Suna, muna, muke, take, yake, duka waɗannan ire-ire ne na wakilin suna inda ya zo kafin lamirin lokaci. Misali, suna zaune a bisa dakali. Suna zaune a bisa dakali. Kun ga suna ɗin nan an rubuta su a haɗe, ba a rubuta su a rabe ba. Muna karatu a cikin aji. An ga muna ɗin nan a rubuta a haɗe, ba a rubuta a rabe ba. Muke, mu ne muke jiranka. Muke jiranka. Mu ne muke jiranka. An ga anan idan muka tuna darussanmu na ƙa'idojin rabe rubutu, kun ga mun rubuta mu daban ne daban, saboda mi wakilin suna ko mafayyaciya ne kuma dirka da ke nuna namiji. Mu ne muke, muke ita ce muke tattaunawa, mu da ke wakilin suna kafin lamirin lokaci. Jiran aikatau, ka da wakilin suna karɓau. Jiran ka, aikin da ake yi ya faɗa kansa. Misali, Adamu ake jira, mu ne muke jiran ka. Ya fito, suwa suke jira na? Ai mu ne muke jiran ka. Don haka muke ɗin nan za a rubuta shi ne a haɗe, ba za a rubuta shi a rabe ba. Take, Laraba ce, Laraba ce take kallo a talabijin, a talabijin. Wace ce ta kunna kallon nan? Laraba ce take kallo a talabijin. An ga take a rubuta shi a haɗe, ba a rubuta shi a rabe ba. Haka yake idan muka ɗauka Musa ne yake kaɗa ƙararrawa. Musa ne yake kaɗa ƙararrawa. Don haka waye ne yake kaɗa ƙararrawa? Ai Musa ne yake kaɗa ƙararrawa. Za a rubuta yake a haɗe, ba za a rubuta shi a rabe ba. Za mu sake ba da 'yan wasu misalai kaɗan inda wakilin suna yake zuwa kafin lamirin lokaci, wanda kuma a bisa dokar rubutu dole ne za a rabe, ba za a haɗe, ba za a rabe ba. Mun ba da misali take, muka ce ba za a rubuta shi a matsayin take ba, ba za a rabe ba, wannan kuskure ne. Muka ce yake a haɗe ake rubutawa, ba a rubuta yake haka a rabe, kuskure ne wannan. Muka ce suna a haɗe ake rubutawa, ba a rubuta suna haka a rabe, wannan kuskure ne. Kuma muka ce in yana nema, yana a haɗe ake rubutawa, ba a rubuta yana hakan nan a rabe. Idan tana ne, tana a haɗe ake rubutawa, ba a rubuta tana a rabe. Don haka duk ire-iren waɗannan tana, yana, muna, suna, kuna, ana, ake, muke, take, suke, duka ana rubuta su ne a ware, a haɗe, ba a rubuta su a ware. Yayin da aka rubuta su a rabe, to an saba wa ka'idar rubutu. Da fatan muna amfana kuma muna jin daɗin wannan aji inda muke kawo muku darussa dangane da ƙa'idojin rubutun Hausa. Mun fara daga ƙa'idojin raba rubutun Hausa inda muka tattauna guda 14, yanzu kuma mun faɗo cikin A darussa dangane da ƙa'idojin haɗa rubutun Hausa, inda muke kawo muku bayanai dangane da ƙa'idojin da Hausa suke nuna dole ne a haɗa rubutu yayin da aka ci karo da su.
Ba laifi. A ƙarshen zance na tabbas ku gane ficenta ta ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Da fari a harsunan duniya, Hausa tana a sahun farko, a jerin dukkan harsuna gurbin 11 ta ɗauko, ita ce ta ɗaya a sahu na gaba idan a Afirka ka sauko. Afirka ƙwarai kuwa ta yi fice, ta rufe ƙofa ko ta ina.
Harshen.